Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce za a raba buhunhunan shinkafa 23,644 mai nauyin kilogiram 25 da aka ware wa jihar Kano cikin gaskiya da adalci ga mabuƙata. Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda ke riƙe da muƙamin shugaban kwamitin kula da ayyukan jin ƙai na gwamnatin tarayya na jihar Kano, ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin wata tattaunawa da manema labarai bayan kammala taron kwamitin. Ɗan majalisar na tarayya ya ce mazauna jihar ta Kano da ke da katin shaidar ɗan ƙasa, lasisin tuƙi, katin zaɓe ko kuma fasfo na ƙasa da ƙasa ne kawai za su cancanci cin gajiyar tallafin. Ya ce, "Mun yi taro kan kwamitin da mai girma shugaban ƙasa ya kafa kan yadda za a raba kayan agaji ga mabuƙata dangane da al'ummar ta Kano. Kun ga mun samu lokacinmu don samar da yanayin da za a kai kayan agaji ga mutanen da ke buƙatar su. Aikin da mai girma shugaban ƙasa ya bamu shi ne mu samar da kayayyakin da za a raba wa jama'a." Buhunhunan shinkafa 23,644 mai nauyin kilogiram 25 za a raba su ne a dukkan mazaɓu da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar ta Kano. Waɗanda za su ci gajiyar shirin za a jera sunayensu a takarda, sannan za a ba kowannensu buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 24 bayan an gano irin waɗannan mutane ta hanyar tantancewa mai inganci kamar katin shaidar zama ɗan ƙasa, lasisin tuƙi, katin zaɓe ko kuma fasfo na ƙasa da ƙasa. Za a miƙa jerin sunayen waɗanda suka amfana da sa hannunsu ga kwamitocin ƙananan hukumomi domin miƙawa kwamitin jiha. Kwamitin zai samu wakilcin mambobinsa ne daga jam'iyyun siyasa daban-daban kamar APC, NNPP, PDP da kuma ƙungiyar dukkan jam'iyyun siyasa da suka yi rijista a Najeriya da kuma shugabannin gargajiya da na addini.